Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato jama'a, magana ta gaskiya, Musa Lukuwa fa ya buga, ya buga, ya buga, ya buga, ya tashi daga aiki, ƙwaƙwalwar ta gama mutuwa. Ta gama mutuwa wallahi. Kai, wannan ma in akwai abin da ya fi mahaukaci shi ne. Wallahi gwanda mahaukaci da shi. Yanzu jama'a, tsakani ga Allah, ku ji mutumin nan wai ya ringa fitowa da cewa wai la ilaha illallah da ake ɗaga murya ana yi, wai ana yi ne wai ba shi da maraba da kukan jaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ambatan Allah da ake ɗaga murya ake yi, wai wannan mutumin yake gaya haka, kuma wai da sunan shi musulmi ne. Tsakani ga Allah, ambatan Allah mutumin nan ya zo fa yana faɗawa, yana faɗi haka. Amma jama'a, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bari in taƙaita magana. Za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙa, wato Sheikh Suleiman Gambo. Za a ji martanin da ya mayar masa akan haka da hujjojin da ya kawo. Kafin nan za a ji bidiyon shi Musa Lukuwan, a ji abin da ya faɗa, ba don komai ba don mutane su ga kamar sharri aka yi masa. Kuma wai a haka musulmi ne. Shi yana ganin shi ne musulmi, shi yake bin sunna. A wannan wallahi ba sunnar Annabi yake bi ba. Amma jama'a, ku saurara ku ji.
Amma kaga kullum la ilaha illallah, la ilaha illallah, bai san abin da yake faɗi ba. Ba bambanci da kukan jaki. Taqulu la ilaha illallah, lam tadri ma taqulu ahu ahu. Kullum la ilaha illallah, amma baka san me kake faɗi ba. Ai ban san abin da suka cewa ba ne. Wallahi inda sun san da, wallahi ba su cewa. Fassarar da sun ka bata ita ta hana musu fahimta ma'anar. Kun san abin da ya kawo mu mushrikai waɗanda annan suna la ilaha illallah? Kun san abin da ya sa su haɗinta? Abin da ya sa su haɗinta jahilci.
Wato wallahi gaskiya, ba dan malamanmu sun hana mu yin amfani da kalmomi wanda suke kausasa ba, wallahi wannan mutumin ba wani magana ma ka tsaya ka mishi raddi. Ba maganan wai ka tsaya ka ce za ka tsaya ka ganar da su ko ka ce kawai kamata ya ka gaya mishi kalmomi masu kaushi. Amma mu malamanmu abin da suka gaya mana shine duk abin da mutum zai faɗa, ka tsaya ka kawo hujja. Amma wallahi ba dan wannan ba, na rantse da Allah ni bana kausasa maganganu, duk abin da zan faɗa sai na kawo hujja. La ilaha illallah ne yanzu wannan mutumin yake cewa la ilaha illallah da ake yi ba bambanci da kukan jakuna. La ilaha illallah da ake faɗa shi ne yake cewa wai babu bambanci da kukan jakuna. La ilaha illallah ba wai babu bambanci da kukan jakuna. Sai an yi magana su ce wai su ne masu tauhidi, su ne suke girmama Allah. Sunan Allah ne fa an ce la ilaha illallah, babu abun wani cancanta da bauta da gaskiya sai Allah. Wasu na faɗa ba san me suke faɗa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafificin abin da na faɗa, mafificin abin da ni annabi na faɗa da annaban da suka zo kafin zuwa na shine la ilaha illallah, inji manzon Allah. Mafifici fa, inji manzon Allah. To yau ga kalman da annabi ya ce shine kalman da ya fi faɗa. Yau ga wannan mutumin yana cewa babu bambanci da kukan jakuna. An je annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura, an je da yaƙi wasu, ya jijjiwa musulmai ciwo. Da aka zo za kashe shi, yake cewa la ilaha illallah. Sahabin manzon Allah ya kashe shi. Aka zo aka baiwa manzon Allah labari. Manzon Allah ya ce ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Ya ce Rasulullahi munafiki ne, ba dan Allah ya faɗa ba. Annabi ce ka fasa zuciyarsa, ka tsaga zuciyar ne kaga ba dan Allah yake faɗa ba. Bai taɓa sallah ba, bai taɓa azumi ba, kafiri ne, tantagaryen kafiri. Za a kashe shi sai ce la ilaha illallah. Annabi yake faɗa, ya ce dan me za a kashe shi? Suka ce ba dan Allah ba ne. Annabi ya ce kun shiga wani a wata ruwaya manzo Allah yana cewa ya za ka yi da la ilaha illallah a gaban Allah? Idan la ilaha illallah ta tsaya a gaban Allah, ya za ka yi da ita? Kalman da annabi yake cewa man qala la ilaha illallah khalisan wa mukhlisan dakhala aljanna. Kalman da annabi ya ce wanda ya faɗi la ilaha illallah, la ilaha illallah khalisan wa mukhlisan, annabi ce dakala, ba wai zai shiga ba, ya ma shiga. Fi'ili ma bi annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da shi, ya ce dakala, zai shiga.
Mutum na la ilaha illallah, kun gama kafirta masu la ilaha illallah, kun gama tsine masu la ilaha illallah, kun gama kwashe musu albarka. Yau kuma kun zo ita kanta la ilaha illallah ne kuke nema ku tsaya ku yi mata abin da ba shi ba ne. Ba sunan Shehu Tijjani ba ne, ba sunan Shehu Ibrahim ba ne la ilaha illallah, sunan Allah ne. Kake kwatanta la ilaha illallah wai ba bambanci da kukan jakuna. Akwai inda wata ruwaya komai rauninta wanda aka ce ga wani mutum yana faɗin la ilaha illallah wanda manzon Allah ce ba wannan, wanda manzon Allah ce wannan abun ba zai amfana da shi ba, in banda wanda suka zo misali irin munafikai irin su Ibn Salul, in banda irin su. Amma dai ko da kafiri ne fa ya faɗe ta yau ya zama musulmi. Amma kana kwatanta la ilaha illallah da kukan jakuna. Kuma wannan ni dabbobin da suke zaune a gabansa, ku yi haƙuri, yau abun ya bata mu rai ne wallahi. Dabbobin da suke suna zaune a gaban suna Allahu akbar. La ilaha illallah. Akwai wata kalmar da tafi la ilaha illallah ne a duk musulunci? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, kun ji yacca mun bidiyon Musa Lukuwa, abubuwan da ya faɗa akan ambatan la ilaha illallah da ake yi saboda ƙiyayya fa, wannan tsananin ƙiyayya da gaba da tsananin ƙiyayya da yake ji a zuciyarsa na 'yan ɗariƙu fa yake wannan maganar, wanda wannan maganar ta sa maɗalakan ya kauce hanya, kamar yacca an ji hujjojin da Sheikh Suleiman Gambo ya kawo akan maganganun da mutumin nan ya yi. Wallahi mutumin nan, kamar yacce na faɗa, ya buga, wallahi ya buga, wanda a malaman izalan ma irin su Malam Bello Yabo sun fito sun faɗa cewa lalle 'yan ɗariƙa ba wanda ya kai su ambatan Allah, kuma sun jinjina 'yan ɗariƙa akan haka, har suke cewa 'yan izala 'yan uwansu su yi ƙoƙari su ƙwato wannan ambatan Allah da 'yan ɗariƙu suke yi daga hannunsu, saboda magana ta gaskiya 'yan ɗariƙu sun fi su ambatan Allah, kamar yadda su Bello Yabo suka faɗa. Amma yanzu ka ji wannan mutumin abin da kun ji wannan mutumin abin da yake faɗi. A taƙaice jama'a, an ji hujjojin da Sheikh Suleiman Gambo ya kawo da hadisan da ya kawo akan na halaccin ambatan Allah subhanahu wata'ala, la ilaha illallah, da mutumin nan ya kushi ya haɗa shi da kukan jaki. Bari dan zan ɗan ƙara wani abu akan maganar Malam Sheikh Suleiman Gambo. Ya zo a hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce ku ambaci Allah har munafukai su ji ku su ce ku mahaukata ne. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama a wata ruwayar kuma aka ce ya ce ku ambaci Allah har munafukan addini su ji ku su ce kuna yi da riya ne. Da Allah jama'a, Musa Lukuwa bai shiga wannan cikin sahun mutanen da ya ce Annabi ya ce wa munafukai ba. Wannan mutumin ta tabbata munafiki ne, munafiki ne kawai, wanda zaka haɗa zaka danganta ambata Allah la ilaha illallah ka ce wai ba shi da maraba da kukan jaki. Habba habba, wanda kuma a Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tajdidi imanukum bi qawli la ilaha illallah, ku dinga ku jaddada imanin ku ta hanyar faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah. Amma ka ji abin da mutumin nan yake faɗi. Allah ya tsare mu da irin da ka faɗa hannun irin wa'annan mutanen. Allah ya tsare zuri'ar mu da ka faɗa hannun irin wa'annan mutanen amu. Shi sa kullum nake faɗi nake cewa jama'a, idan za ku kai ‘'yan'uwanku karatu, ku tsaya ku yi nazari, ku duba wace makarantar da za ku kai ‘ya'yanku karatu wace iri ce, su waye malaman. In ba haka ba akwai masu farautar imani. In yanzu in ka je kawai ka kai ɗanka, ba kai da zumba ka kai shi makaranta ba ka tsaya ka duba ba, ɗanka ya haɗa hannun irin su Musa Lukuwa, ya kake gani? Shikenan ɗanka sai ya zo yana kafirta ka nan gaba. Allah Ubangiji ya tsare mu ya tsare imanin mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.